Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa wanda suke bin shirin Addinin Ka Tsiranka a wannan shafi namu na Asadul Islam TV. Wannan shiri duk da kwana 2 ba a yi ba, amma alhamdulillah, saboda abubuwa da suka yi yawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da mu lafiya. Muna muku fatan alheri. Yau wannan shirin ya zo mana da wani tambaya wanda da yawa mutane suke ɗan yawan yin shi ko sake-sake a kansa, shine kasancewan duk al'amura na alheri da dukkanin abubuwa na kwadaitarwa na shiga aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kwadaitar yakan zamanto shine farau wajen gaba-gaba wajen aikata shi. Akwai abu guda ɗaya wanda mutane suke ta sake-sake ko tambayoyi akai: me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zamanto cewa bai taɓa kiran sallah ko so ɗaya ba a rayuwarsa? Ko me dalili? Kafin ku ji wannan dalili, a koda yaushe muna kwadaitarwa domin bin wannan shafi namu ta hanyar danna subscribe da alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun abubuwa makamanta masu ƙayatarwa irin waɗannan abubuwa. Dalili na farko wanda ya sabbaba jama'a hankalinsu ya jawo zuwa ga sanin ansa na wannan al'amari na kasancewan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan kiran sallah, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kwadaitar akan kiran sallah, inda yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ah fas'au ila zikrillahi wa zarul bay'a." Allah subhanahu wata'ala ya ce in an kiran sallah zuwa ranar juma'a. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al mu'azzinuna atwalun nas a'naqan yawmil qiyamah." Masu kiran sallah sun fi kowa dogon wuya ranar kiyama. To amma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da yake shi bai taɓa kiran sallah ba sai dai limanci, duk da kasancewan gagara basa da roman kiran sallah? A wasu ayoyi ma Allah yayi wato ainihin nuni akan kiran sallah, ya ce: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Allah ya ce: "Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a." Wasu malamai da dama sun kai sun komo akan ansan wannan wato ainihin tambaya, amma mataki na farko shine shi al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya takaita akan al'amari ne na da'awa, wanda da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ya kira sallah ko kuma ya yi umar ya zamanto shine wanda yake kiran sallah a koda yaushe, to da al'amarin ya zamanto ya wajaba ga kowa, a kowane irin hali kake sai ka amsa, kuma rashin amsawan zaka kasance cikin zunubi, kuma dalilin haka yana iya sanya ka zama cikin kafirai, kamar yadda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man ab kullukum tadkhuluna aljanna", dukkan ku za ku shiga aljanna, illa man aba, sai wanda yake. Sahabai suka ce: "Ya Rasulullahi, duwaye kuma zai ke shiga aljanna?" Annabi ya ce: "Man ata'ani faqad dakhala aljanna", duk wanda ya mun biyayya hakika zai shiga aljanna. Kuma wa man asani faqad aba, duk wanda kuma ya min sai saba min, hakika ya wato ainihin ke shiga aljanna. Wannan yake nuna dalilin cewa da Annabi ya zaman to lada ne, da duk duniya duk wanda ya ji kiran sallan sa ya saba a kowane irin hali, to lalle yana iya kafircewa ko kuma yana iya ɗaukan zunubi mai girman gaske. Sannan abu na biyu wanda malamai suka kai suka komo a kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne domin ya zamanto mai kira zuwa ga wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya ce: "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira." Allah madaukakin sarki ya aiko ka kaman mai shaidawa da bishara da kuma gargaɗi. To saboda haka a nan Annabi ya kasance mai kiran, mai kuma kiran mutane zuwa ga wannan harka, wanda da a ce wato al'amuran an bar shi akan kiran sallah da abubuwan za su masa yawa, ga kiran sallah sannan kuma ga al'amura ta da'awa. Sannan wasu sun tafi da ra'ayi akan cewa da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sallah, to da ya zama abu ne wanda zai zama mutane wahami, ma'ana mutane za su shiga cikin wahami da rudani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo yana kiran sallah zai ce: "La ilaha, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Ya zamanto cewa wato yana shaida wannan in yana wato ainihin ashhadu an la ilaha illallah, ana shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zamanto cewa wato ainihin mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zamanto cewa wato ainihin mutane za su yi wahamin cewa akwai wani manzon Allah ne bayan wannan manzo, domin shi kanshi shi ke kiran sallan, sannan kuma gashi yana kira, kuma mutane za su yi wahami.
Wato ainihin akan waye manzon Allah, tunda zai ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, za su yi wa mun cewa akwai wani manzon Allah can daban ba shi ba. Wasu kuma suka ce al'amarin kiran sallah ya takaita ne ga an sami shar'ancinsa a cikin bacci ne, wato an sami shar'ancin kiran sallan a cikin bacci ne. Allah subhanahu wata'ala ya sa sahabbai suka yi mafarki ga yadda ake kiran sallah. Shi yasa al'amur annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakkala ga sahabbansa cewa su ne ke da haƙƙin da su kira sallah, ya ba su ya zamanto amana a gare su, saboda an ce al-imamu damin wal mu'azzin mu'taman. Shi mai kiran sallah amintacce ne wanda mutane suke sauraron sa ya kira sallah domin su zo su yi sallah. A koda yaushe mutane in suna azumi ko kuma suna rafkane, idan sun yi kiran sallah sukan taho su yi kiran sallah, ko kuma a su taho don sun ji kiran sallah, ko kuma wato ainihin bayan haka idan suna azumi, idan an kira sallar shine suke samun damar shan ruwa. To da haka imam, wato ladani, ya zamanto cewa an aminta da shi, abin amintuwa ne. Da haka ya ta'allaka ne ga ru'ya wanda aka same ta cikin bacci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kiran sallah ba, ya wakkala masa habbansa su yi. Wannan yana daga cikin dalili. Sheikh wato Izzuddin, wato ainihin Sheikh Izzuddin ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sallah, to da ya zamanto al'amari ne wanda zai tabbata a gare shi dole ya raga kira. Ma'ana kaga da limanci da kiran sallah abin zai masa yawa. Dan haka abin ya takaita cewa shi bai taba kira ba, ya wakilta sahabbansa su riƙa kira. Imam Shaukani ya faɗa a cikin littafinsa, a cikin bayani a cikin littafi a cikin Nailul Awtar, wajen bayani akan abin da ya shafi wato me yasa manzon Allah bai taba kiran sallah ba. To amma tsakanin kiran sallah da kuma limanci, wanne ne abu ne, wani abu ne ya zama mafi muhimmanci, wanne ne yafi muhimmanci? Aka tafi akan cewa lalle sha'anin limanci ya fi kiran sallah wato ainihin zama abu mai muhimmanci. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi limanci akan kiran sallah. Sannan bayani na malamai akan haka yake nuna cewa mafi yawancin sahabbai ma ba su yi kiran sallah ba, yawancin su limamai ne. In ka duba ma a zamanin manzo Allah, su waye ladanan? Bai fi mutum biyu ba, tsakanin Abdullahi bin wato ainihin Ummu Maktum da kuma wato ainihin Bilal. Wayannan su ne suke kiran sallah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Galibin su limamai ne, Abubakar liman ne da sauran sahabbai. Wannan yake nuna cewa wato ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da kasancewan garabasa ta romansa, amma malamai suka ce wayannan dalilai suna daga cikin dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira sallah ba. Haka nan ma tabi'ai ba su da aka samu mafi yawancin su ba su raja akan kiran sallah ba, sai dai akan samu su kira sallah saboda nauyin da ke kanta, su kuma sun shagal da na harkoki ta da'awa. Kuma ko a yanzu ma abin haka yake, zaka samu duk yawancin malamin da ke harka ta da'awa, ko limancin ma yakan gagare shi, bare ma kiran sallah. To da haka wannan yana daga cikin dalilai akan haka. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu, ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan abin da ya shafi sha'anin addini da sauran al'amuran na rayuwa. Da haka wannan shine ƙarshen abin da za mu yi faɗi a wannan lokaci. Da haka nake ce muku subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.